Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. Masoya Annabi Muhammadu Bin Abdullahi Rasulillahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabin rahama, annabin albarka, annabin daraja, annabin arzikin duniya da lahira.
Muhammadu.
Mai arziki a gabas, mai arziki a yamma, mai arziki a kudu da arewa, mai arziki a tsakiyar duniya da sama da abin da ke cikinta.
Rasulullah.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa wannan kaset Albidaya wan Nihaya na awa 500 ana yi ne don godiya ga Allah, ba don an yi ba.
Na'am.
In mala'iku da annaba da mutane da aljanu sun haɗu kaf sun faɗi darajar annabi, bai bi cikin cokali ba. Darajarsa ba wanne sai faɗe ta. A wannan muna faɗa ne wa amma bi ni'imatu rabbika fadith.
Fahadith.
Ba laifi ka zantar da ni'imar da Ubangijinka yi maka. Haka Allah ya gaya annabi. To an gaya kowa, in Allah ya ma ni'ima gode masa.
Na'am.
To mu Allah bai mana ni'ima ba, bai ba mu albarka ba, bai ba mu daraja ba, sai da ya ba mu mai albarka, mai ni'ima, mai daraja, mai albarka, Annabi Muhammad.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To aka koma gode wa Allah ya mana kyauta da annabi. Wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum fa la shadid.
La
Haka Qur'ani ya gaya mana. In na ba ku kyauta kuka gode mun, Allah ce sai in ƙara muku. In na ba ku kyauta kuka bijire mun, kuka butulce, Allah ce azaba ta fa ba kyau. Sai kuma in canja waccan kyautar, tunda baki godiya ba to ga azaba nan ta zo. To Allah mun gode, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ka ba mu madafa, mun riƙa malaba, kuma garkuwa shine manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine garkuwa annabawa, shine garkuwan manzanni, shine garkuwan mala'iku, shine garkuwan manzannin mala'iku, shine garkuwan aljanu masu imani, shine garkuwan mutane tun daga Adam har ƙarshen ɗa ko ya, ba garkuwa kamar Annabi Muhammad.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To ka ku ai mun ji daɗi, musamman al'umma annabi wanda Allah ya tantance suna ƙaunar annabi.
Sosai. Sallallahu alaihi Amin.
To Allah ka sa mu dace. To kamar inda aka sani, muna sama ta mun shige sammai bakwai.
Na'am.
Mun je Sidratul Muntaha mun fice ta. An gane?
Na'am.
Annabi ya shiga ya ga wuta da abin da ke cikinta. Ya tsallake ya tafi hijabai gaba ɗaya. Yana hawa hijabai kan hijabai.
Na'am.
Har mun je hijabin wahadaniya mun fice. Mun je hijabin baƙa'i.
Na'am.
Kullu man alaiha mun shige wannan. An zo hijabai iri-iri.
Na'am.
To yanzu a hijabin kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Shi yasa mutanen da suke cewa ba za ka faɗi manzon Allah ba, ba za ka faɗi Jibrilu ba, ba za ka faɗi wasu annabawa ba, a'a, tsaya da Allah.
Na'am.
Ba mu ba tarkace, Allah ma ya faɗi Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya faɗe shi.
Na'am.
Ya aiwal mudanthir, wa ya faɗe shi?
Allah.
Ya aiwal muzammil, wa ya faɗe shi?
Allah.
Ya Rasulullahi, wa ya faɗe shi?
Allah.
Muhammadun Rasulullahi, wa ya faɗe shi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Yasin, wa ya faɗe shi?
Allah.
Wal Qur'an laki innaka labi, sai da Allah ma irin tsaye a nan.
Na'am.
Taha ma anzalna alaikal Qur'an, wa ya faɗe shi?
Allah.
Kawai ka zo kai mana karatun da ba mu gane shi ba.
Ya ƙara lafiya.
Ka ce ba za a faɗa annabi ba. In Allah da ya halicce shi ma faɗarsa yake yi.
Gaske.
Ai dan faɗa shirka ne?
Ina.
Dan na ce Annabi Muhammadu ka taimake ni, kake zuwa gun mutum ma haka farar hula ka ce ya taimake ka, bare masu taimakon.
Annabi Muhammad.
Kuma na taɓa gaya muku.
Na'am.
Qur'ani ne ce ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum.
Na'am.
Na taɓa faɗan wannan maganar.
Na'am.
Allah da kansa yake cewa ya ku masu imani, in kun taimake ni, ni ma Allah zan taimake ku in tabbatar da dugaduganku akan suraɗi ku tsallake ran alkiyama. Idan mu masu imani an ka taimaki Allah, ka gayan wanda ya taimaki Allah fiye da Annabi Muhammad.
Na'am.
Ko akwai shi?
Babu.
In kai farar hula ka yi, sai fa da ya gama taimakon ika fa la ilaha illa ka zo ka samu, amma kake taimakon. Kuma kai mana karatu na bebayi, ka tara mutane jahilai kana ba a faɗar annabi. To mu maganar mu ta manzan Allah ce. Ba ma cewa ko, amma da mun ji abin da bai wani za mu gyara akai.
Haka yake.
Wannan kuskure ne, ba haka ba ne.
Gaske.
Tila dole a faɗi manzan Allah.
Dole. Sallallahu alaihi Dole.
Dole a yi da annabi. Duk abin da kake tunanin za ka yi takama da shi, To annabi dai gaba.
Gaske.
Kuma mun gani a hadisin Buhari babu roƙon ruwa.
Na'am.
Mun gani a Muslim babu roƙon ruwa.
Na'am.
Ba ma manzan Allah ba.
Sallallahu alaihi
Sayyidina Umar bin Khattab ai sabon annabi ne.
radiyallahu Na'am.
Da aka rasa ruwa ana zaune ya ce ku zo mu yi roƙon ruwa. Da aka gama sai ya ce Allah muna tawassali da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga amminsa a zaune Abbas.
Na'am.
Allah a kalli Abbas dan shi kai ruwan, aka yi ruwan dan Abbas.
Da ƙara lafiya.
Abbas bai kai takalmin annabi Muhammadu ba.
Gaske. Wane shi?
Mutane ga karatu mun ga abin a rubuce ka zo ka ce mana a'a.
Ta ga wuce.
To ai ba zai yi ba mu ai da mun gani faɗa muke yi.
Haka yake.
In an yi tawassali da Abbas yaya annabi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma waccan aya za ka yi da ita da waccan ayar da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa.
Na'am.
Walau annahum iz zallamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasula lawajidullaha tawwabar rahima. Shi sa duk wanda ba zai tawassali da manzon Allah ba, kowa ya shi duk ƙarfin iliminsa jahili ne.
Kowa
To ai bai gano annabi ba.
Wallahi.
Ka ji fa wannan aya fa.
Na'am.
Wasu larabawa ne suka yi kuskure, sai annabi sai wani ce ku je gun ma'aiki.
Na'am.
Ku nemi gafara a wajen Allah.
Na'am.
Ku ce isa baki. Suka ce a ai tun da ya ce ga istighfari ba sai mun je gunsa ba. Sai Allah ya ce walau annahum da cewa su iz zallamu anfusahum lokacin da suka zalunci kansu da kansu kai sabo.
Na'am.
Ja'uka sun zo gunka ya annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
A gabanka fas taghfirullah su nemi gafara Allah was tagafarar rasula kai kuma ka sa baki ya annabi Muhammadu. Ka ce Allah sun roƙe ka da kansu ni ma na sa baki. Allah ya musu afuwa.
Na'am.
Sai da Allah ya ce la wajadullah la Allah ya ce na rantse da kaina da kaina. Wannan magana taka da sun mu da sun samu mai gafara ne mai jin kai. Amma tun da sun ce ba za su zo gunka ba to ni kuma Allah ban karɓe su ba ko ban yafe musu ba.
Gaske.
Ba asara ba.
An yi.
To yasa duk wani wanda zai zo i gaya ma ba sai ka je annabi ba ƙarya yake.
Kowa
Waye.
Annabi da Allah ike yi ba da kowa ba.
Gaske.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
To wanda Allah ike yin da shi ya zaka da shi?
An gama.
Kaga magana ta ƙare.
Ta ƙare.
Kuma na sha faɗa ko mawaƙa ba suna ta fito da karatukan ba.
Na'am. Na'am.
Kuna ta jawowa kaza kaza da sauransu.
Ƙara lafiya.
To duk mawaƙa ma zaka ji suna karatun a karance a waƙe. Dan wannan abun da suke a Hausa wani ma ya ja aya.
Na'am.
Ai haka ne ai.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Su faɗi darajojin annabi ce Allah ya ce da annabi kaza. Kuma haka ne.
Na'am.
A rubuce haka ike.
Gaske.
Shi yasa da aka suna ta isar da saƙon yana shiga sai ma aka fara sukan mawaƙan. Ka ji wani bala'i fa. To an san wannan abun da suke yi billahi lazi ba ƙaramar shiga yake. Na taɓa gaya muku Hassan.
Na'am.
Ai asalinsa ba mawaƙin annabi ba ne.
Na'am.
Su Abu Jahal suka ɗauko hayasa suka ce kai wannan ɗan wajen Abdullahi jikan Hashima so muke kai mazamba, in kai mazamba ka waƙe zambar a sake ta ya ji ko ina ana yi a dandali dandali ana yi da shi sai ma wa'azin nasa ya ƙi karɓuwa. Sai ya ce an gama. Suka ce to zo mu je gunsa.
Na'am.
Aka to da lallaɓe aka nuna mu annabi a zaune. Ya kallaci annabi ya zama huɗu.
Dan Muhammadu.
Haba la ilaha illa irin wannan zaman da wannan mutumin mala abbaye.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Ƙara lafiya.
Irin wannan zaman.
Na'am.
Ya kalli manzon Allah daga nesa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya matso izira ma ido ice to kun ga wannan zaman da ya yi ma kyau. Zaman ya yi kyau ba zai kusu ba.
Manzon Allah.
In ma aka ce ga illar zaman to ba za ka iya ba.
Na'am.
Suka ce to lallaba bayansa. Ida bayan annabi sai ga ya fi kyau ta baya.
La ilaha illallah.
I koma daman annabi iga kyan ya isa. I koma ɗaya daman ta manzon Allah iga kyan ya isa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ice to ku bar, sai aka ce ku bari miƙe. Da ya miƙe sanɓali la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ya ga sura bai taɓa ganin mutum miƙaƙe irin jikin annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace Abaja wannan mutumin anya ko zai zambatu.
La ilaha illallah.
Sai dai fa kaga yanzu tsaye wannan da ne ya tsaya cak. Ƙirarsa ta ƙeru, gaɓoɓinsa sun jeru, kyakkyawa madaidaici. Sai Abaja ce ai abansa kake ci to ai sai dai a yabe shi. Yace sai dai a yabe shi. Wannan kushewa ba za ta yi ba.
Ina wane su?
Sai aka ce to ai bai rankwafa ba ne, sai aka ce to a bari ya rankwafa. Kawai suna zaune sai aka zo za a yi sallah. Annabi dai haka ya haka la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Dan da shi ya ga annabi ya tsaya cak.
Na'am.
Gaɓoɓin nan sun jeru.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙirjinsa da cikin mustawiya ne, madaidaita.
Na'am. La ilaha illallah. Nan Muhammad.
Ƙirjin bai fi cikin ba, cikin bai fi ƙirjin ba.
Manzon Allah.
Ƙafarsa kuma ta miƙe samɓal, nan ɗin kafaɗinsa ya jeru.
Manzon Allah.
Goshinsa gashin ya ma kyau ɗas, hancinsa nan zarkaɗaɗe, kunnensa a kwance, gida tana sama tana ƙasa.
La ilaha illallah. Nan Muhammad. La ilaha illallah.
Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya buɗe baki zai karatu, Hassan iga haƙoran annabi sira-sira kyawawa, wani ƙyalli da walwali na fitowa tsakanin haƙorin annabi Muhammad.
Na'am. Manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce Abaja, wallahi wannan tsayuwar ta fi ma kyau. Da ya sun kuya ruku'i iga bayan annabi sanɓal, sai ka ɗau tulu ka ɗora bai da girgire ba tulu.
La ilaha illallah. Nan Muhammad.
A'a, sai ce to wannan ai ruku'in ma ya fi tsayuwa kyau.
Allah ƙara lafiya. Na'am.
Ka san dai ka sun kuya ka inda makusa a nan za a gani.
Na'am.
Sai iga nan ɗin annabi dantsansa ya miƙe, nan ma ya miƙe, gwiwan nan ta yi sanɓal.
Manzon Allah.
Mayafinsa iya nan ɗin ƙafarsa idan sawu.
Na'am.
Iga wani ƙyalli na fito a jikin ƙafar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ga annabi tartar. A'a, ice kai Aba Jahal, wannan fa ba zamba a jikinsa.
Gaske.
Annabi ya miƙe ya tafi sujjada, la ilaha illallah.
Na'am. Muhammadu Rasulullah.
Ya ga yaron gumu ƙasa, sai ya ga kamar wani haske ne yake zuwa a bayan annabi, yana sama yana ƙasa.
La ilaha illallah.
Gashin kansa iska tana kaɗawa, wani ƙyalli yana tashi.
Manzon Allah. Dan Muhammad.
Da ya ɗago ya ce Allahu akbar. Hassan sai ya faɗi, sai ya koma gu ɗaya.
Zai iya ba.
Ya ce ka ga wanda ka fi kyau a tsaye, in kai ruku'i ka fi kyau, in kana zaman tayya ka fi kyau, in ka bar sallah ka fi kyau, in kana tafiya ka fi kyau, in ka tsaya ka fi kyau, duk komai naka na kyau ne.
Manzon Allah. Gaske. Gaske. Manzon Allah. Manzon Allah.
Sai da yau manzon Allah baiti 1000.
Annabi Muhammad. La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Aba Jahal ce mun kore ka, ce na koro.
Gaske.
So kuke yin ƙarya? Wannan kuma kai mazan ba za a ce ƙarya kake.
Gaske.
Komai nasa yayi kamar yanda ike so Allah ya shi haka yi shi.
Haka Allah yi. Gaske.
Magana ba ta ƙare ba.
Ta ƙare.
To wannan annabin dole mu riƙe shi.
Dole.
Shine albarka, shine rahama.
Gaske.
To ƴan uwa, yanzu ya je inda ba a zuwa. Nan inda ije ba wani annabin da ya taɓa zuwa wannan wajen.
Na'am.
Iyakacin ƙurewa annabawan nan sama ta bakwai iyakinta an gama iyana.
Na'am. An gama. Na'am.
Yanzu ga annabi alaihi salatu wassalam ya je hijabin baka ya fita, sai ga wasu mala'iku guda huɗu da shimfiɗa guda ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Allahu ya ce ka hau nan. Annabi yana hawa, sai suka yi gaba da shi, sai ga wani alfijir.
Na'am.
An san alfijir ai?
Na'am.
Shi ba rana ba, shi ba dare ba, shi ba faifai ba, a tsaka-tsaki yake.
Na'am.
Annabi ga an shiga da yi kogin alfijir. Aka rinka keta kogi da shi 50,000, 70,000, 50,000, 70,000.
Na'am.
Annabi kawai ganin wasu irin ƙudura ta Allah yake da mulki da isa da buwaya ta Allah da halitta iri-iri.
Na'am.
Sai da aka je ƙarshe suka ajiye annabi ana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya sauka, shimfiɗa ta naɗe kanta ta dawo.
Na'am.
Sai ga wasu mala'ikun guda huɗu, Allah ya ce ka hau nan. Manzo Allah ya daidaita, suka ɗaga da annabi suka cilla shi da a guje tamkar ka harba bindiga.
La ilaha illallah.
Ka san dai in ta ce fau, in ka ji ta ma ba kai ta samu ba.
Gaske. A ƙara lafiya.
An ta same ka sai dai wani ba da labari ba, saboda ƙarfin tafiyarta.
Na'am.
To haka suka yi tafiya da manzo Allah. Sai ga wani kogi na shafaƙi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan shafaƙin da kake kallo, in rana ta faɗi wannan jan, to cikin jan abun aka shiga da shi.
Na'am. La ilaha.
Iga gaba ɗaya jan kogi ne, kogi fa ja jawur. Annabi shi kaɗai ne yake ƙyalli a tsakiyar jan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga mala'ikun tafiya ake, hijabi 50,000, 70,000, 50,000, 70,000, 50,000, 70,000.
A ƙara lafiya.
Sai da suka je ƙarshen hijaban suka ajiye manzon Allah ana alayhi salatu wassalam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ga wasu irin mala'iku a gunduma duma, Allah ya ajiye su, goshinsu yana ƙasa, sun yi sujada ga Allah.
Na'am.
Sai suke cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim, wa suna Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da suke ta faɗa kenan. Da suka ji motsi, sun san gun Allah ce ba wanda zai shige ta gun.
Na'am.
Suna jin motsi su mala'ikun wajen, duk suka ɗago, sai suka ga annabi Muhammadu.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Can sai ga mala'iku guda huɗu sun zo, suka shimfiɗe a gabansu daka daka.
Na'am. La ilaha illallah.
Allah ya ce ka hau nan, a kai ka inda yake so a kai ka.
Tafiya fa ba a fara ba ya Rasulullahi.
Na'am.
Kuma ka duba tafiyar da aka yi a baya. Annabi ya hau kai idaidaita. Wa'annan mala'iku ma sujada ga Allah sai suka yi mala'ikun haka duk suka tsara hanya. Suka ce waye wannan? Aka ce annabi Muhammad ne.
Sallallahu Na'am.
Suka ce ai shi muke nema. Allah ce in ka gan shi kafi wanda bai gan shi ba. Mala'iku ba?
Na'am.
In ka ga annabi kafi wanda bai ga annabi ba. Suka ce to so muke mu gan shi ko mu nemi albarkarsa.
Amin.
Mala'iku daka daka ba su taɓa saban Allah ba, amma suna neman albarka annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Kai ka ce kan mu nemi albarkarsa. In ba mu nemi albarka annabi, albarka wa za mu nema?
Babu.
Waye sai ba mu wata albarka?
Babu.
Wani mutum na karanta Allah sai ya ce wa izasta anta fasta'in billah wa iza sa'alaka ibadi fa inni qarib ujibu da'wati da'i idza da'an falyasta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Na ƙara lafiya.
Duk mun san wannan karatun.
Na ƙara lafiya.
Karatun wannan daban, karatun annabi Muhammadu daban. Kai baka san annabi Muhammadu ba. Mu da muka san shi ƙyale mu bi karatu akan annabi Muhammadu. Ba alfahari ba, mu za ka bari mu gaya ma manzo Allah. Wannan mala'iku ne fa suka kewaye su.
Na'am.
Allah ya ce to kai musu sallah. Jibrilu baya wajen.
Na'am.
Wa'annan mala'ikun da suke ɗauke da shi sai Allah ya ce to a gaya wa mala'ikun gun za a yi musu sallah don su ƙara samun albarka fiye da mala'ikun da ba samu sallah da annabi ba. Ka ji ba yanzu na mu da sabai daidai muke?
Ina.
Me yasa suka fi mu? Sun yi sallah tare da annabi, sun yaƙi tare da annabi, sun ci abinci da annabi, sun zauna shimfiɗa ɗaya da annabi, sun ɗau azumi tare da annabi, a'a sun yi hannu da hannu da annabi, sun karɓi hadisin annabi, sun karɓi Qur'ani bakin su da bakin manzon Allah. Daidai kake da wayannan sabon? Kai ma ka san da bambanci. Bambancin ma ka san bambancin kamar sama da ƙasa. Haka kuke da sabon annabi. Wallahi ratar da suka ba kamar kana ƙasa ne suna sama. Ka kuwa aka ce taɓo sama za ta taɓo. To ba za ka taɓa kamo sabai ba. Duk tsarkin aikinka sai dai kai wani aiki wanda da kana wancan lokacin sai a sa ka a sau.
Na'am.
A ce ai shi ma ne yana cikin su. To amma su an rufe ƙofa.
An gama.
To ka ji ba annabi ya musalla raka'a biyu ya musallar.
Na'am.
Mala'ikun da suka tashi sai Allah ya ce to darajar kun bi shi sallah da kuna ruku yanzu ku tsaya cak, ai kuna sujjada ku tsaya a tsaye kawai. Saboda annabin aka ɗauke musu sujjada aka ce tsaya tsaye, sun ba annabi sallah raka'a biyu shine suke tsayawa tsaye. Sannan mala'ikun suka tafi da manzo Allah aka je da shi kogi na hantsi. Mun san hantsi ko?
Na'am.
Shine lokacin da rana ta fito haka, to irin wannan hantsin sunansa hantsi.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Aka shiga da manzon Allah kogin hantsi 50,000, 70,000, 50,000, 70,000, 50,000, 70,000.
Sallallahu alaihi
Aka keta da annabi sai da aka je ƙarshe aka tadda mala'iku daka daka.
Na'am.
Ka san abin da suke cewa?
Na'am.
Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa sallim allahumma abin da suke cewa kenan.
Na'am.
In sun yi wancan Allah ce to ku jona da wannan salatin tare muke da shi, a faɗe na faɗe shi. Yaya? A faɗe ni ni Allah, a faɗe shi annabi Muhammad. Haka Allah ya jona kansa da shi a gun mala'iku.
Na'am.
Mala'ikun an ka tattara mutanen duniya sun fi siya so bakwai.
La ilaha illallah.
Na rantse da Allah wa'annan mala'ikun daka daka fa sun ninka mutan duniya sama da bakwai.
Na'am.
Bakwan dan takaita ma ne. Rawi sa ce 41.
Na'am.
Wai ni ina faɗa ne ma dan taƙaice shi.
Allah ƙara lafiya.
To dan Allah ko kai wa annabi salati ko ka kai masa, ko ka so shi ko kar ka so shi, ko ka yabe shi ko kar ka yabe shi, Allah ya yi mala'ikun da ba sa sabo suna nan suna yi.
Suna nan.
Kuma an kai wa annabi bai shi ya karu ba, kai ka karu da annabi. Ba ka karu da annabi ba?
Na'am.
Me za ka yi wa annabi ya karu kai? Waye kai? Kai za ka faɗa annabi Allah ya ƙara ma daraja, ya ƙara ma albarka. Ba haka ba ne?
Na'am.
To kaji wa'annan mala'iku ga baki ɗayansu sai ga annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Yana zuwa gun in fa je gugu canja yake. Wannan mala'iku da suke ɗauke da annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam sai wa'annan mala'ikun su ma suka tara hanya.
Na'am.
Wane ne wannan? Aka ce shine annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine Habibur Rahman. Habibullahi.
Manzon Allah.
Shine masoyin sarkin nan mai kyauta ga wannan iga dama.
Annabi Muhammad.
To kaji fa do Allah do annabi yaya. To wannan ta sa suka ce to mun ga sunayenka duk gashi a nan, duk hijaban sunan annabi Muhammad ne. Ko ina nan an rubuta annabi Muhammad, wani gun an rubuta Ahmad, wani gun Mahmud, duk haka aka rubuta.
Na'am.
Wani gun abin da malamai da layil faɗa suke cewa kaza, to an gani a sama.
Na'am.
Sahibu shafa'atul kubra.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'abocin ceto mafi girma.
Dan Muhammad.
Duk halitta Allah ba na Allah ikalla ya ce na baka ceton al'umma ka sai annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al'umma ka ji an ce za su ceto?
Na.
Annaba ka ji an ce za su ceto?
Ina.
Ka taɓa jin a littafin su Allah ce kai in na sa wani abu ta shiga wuta fito min da shi, kaji?
Babu.
To sai annabi Muhammad.
Sallallahu
Shi kaɗai ne zaka shiga wuta, shiga wuta ya fito da kai. Kuma na gaya muku an sa ƴan wuta ƴan wuta.
Na'am.
An rufe aljanna.
Na'am.
Innaha alaihim musada fi amadin mumaddada.
Mumaddada. Na'am.
Yan wuta su rinka ya rabbi ya arhamar rahimin, ya rabbi ya arhamar rahimin. Allah ce ku rabu da su.
Na'am.
Can sai kuma su gano da mutane suke cewa kakkacewa annabi Muhammad. To na rantsi da Allah yan wutar sa suke cewa ya rabbi bi haqqi Muhammadur Rasulullah, Allahumma salli ala Muhammad, ya rabbi bi haqqi Muhammadur Rasulullah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ce Jibril suna kiran annabi, ka je na aljanna ka gaya masa ga wani bayina nan al'ummarsa suna ta kiransa, in za shi to in ba za shi ba ya rabu da su kawai.
Na'am.
Ana zuwa gun manzo Allah ce ‘yan wuta ne suke kiranka. Allah ce a gaya ma in za ka to in ba za ka ba ka rabu da su. Dan Allah ka ji wannan matsayin.
Na'am.
Sai annabi ce to Jibrilu mu je mu ga me yake faruwa. Annabi ya shiga cikin wutar sai itar da wa'annan zabaniya suna tafkar su.
La ilaha
Ya Rasulullah, wallahi mun yi wa Allah barna, mun yi ta'adi, mun tsallake ma iyaka, ba mu kyauta ba, ya hana mu kaza mun yi, ya ce kar mi kaza mun sai mun kai wannan abun, ya ce mi kaza muka ce ko ba za mu ba. Ya Rasulullah, kana da matsayi a gun Allah, kai kadai ne mun faɗa yi a rabu da mu. Ya Rasulullahi, mun tambaye ka, mun roƙe ka, gashi ya turo ka, afuwa muke nema, ka roƙan mana Allah. Annabi ya juya sai ga Jibrilu. Allah ce ba sai ka roƙe shi ba, ya baka dama ko ka cire su ko ka bar su. La ilaha illallah. Ba ji ba matsayin annabi Muhammad. Masu wannan matsayin malam in ba riƙe shi ba an lalace ba.
Dole a riƙe Gaskiya.
Ai duk wanda bai samu manzon Allah ba ya asara a duniya, ya asara a lahira. Duk wani malamin da ya ce ma kakka faɗi annabi, ni na ji ne kakka faɗi manzon Allah, ba sai ka faɗi wasu annaba ba ko annabi Muhammadu ko ka ce wai Jibrilu, wai ba abin da za su yi ma. To mu annabi Muhammadu zai mana, ya yi mana kuma yana kan yi mana.
Sallallahu alaihi Na'am.
Ba na gaya muku ba? Allah Qur'ani sai ce wa ma kana Allahu li'adhibahum wa anta fihim. Ai Qur'ani ne.
Ya annabi Muhammad.
Alayhi salatu wassalam. Allah in zai doke mu da azaba sai i kallaci idan yan cikin mu ko suka yi zina ko suka yi sata ko suka yi kisa ko suka yi luwaɗi ko suka yi wani babban zunubi kaba'ira, Allah sai ya ce haka kuka yi, ko suka tauye awo, abin awo, an gane, na sikeli ko na nauyi, ko suka siyo da mutane mushe, duk ba ana yi ba ko ba a yi?
Ana yi.
Ko suka yi sata ko suka yi wani abu makamancin wannan, sai Allah ya ɗauko bala'i zai jefa mu da shi, sai ya kallaci annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Cewa ma kana Allah li azibahum, Allah bai zamo zai musu azaba ba al'ummaka wa anta fihim. Ya Rasulullah kana cikin su.
Na Muhammad.
Allah ce mai bi na ya ci arzikinka, mai sabo na ma ga kan ya ci arzikinka.
Manzon Allah.
To wai ba cin arzikin annabi? Muna da ayoyin na Qur'ani a hannunmu, dan ka zaɓo wasu ayoyi ka faɗe su, mun san manufar wa'annan ayoyin. Wannan akan manzon Allah muke magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka duba fa na gaya ma, mutane ne fa, mutanen kirki suka zo gun manzo Allah, amma sai suka yi wani abu guda ɗaya, sun yi tafiya ta fi kilomita 40 don kwaɗayin a zo a ga annabi.
Na'am. Sallallahu. Na'am.
Da suka hango zai shiga gida, ya rasu ya Muhammadu ya, sai da suka zo kusa sai ga Jibril ya zo. Ka ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat akasarahum la yaqiluna. Ya rasul Allah ce a baka haƙuri, ka ji ba?
La ilaha illallah.
Wancan kiran da aka yi ma Allah ya ce ai wauta ne. Ice innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat, masu kiranka ta bayan gidanka, a ƙasar mulaki, Allah ce mahaukata ne fa.
Na'am.
Mun bar da mahaukaci ya zai kallon mana annabi kwaɗa makira ta nesa.
Sallam.
Walau annahum sabaru hatta takarja ilaihim, da za su yi haƙuri ka fito gare su, lakana khairul lahum.
Kana khairu. Na'am.
Allah ce dafiye musu alkhairi.
Na'am.
Mu ba wa annabi mu irin wannan kira, mu ma ba mai makiran bare ku. To da Allah ji wannan maganar.
Na'am.
Wa ya faɗa ba Qur'ani ba ne?
Qur'ani ne.
Da wa Allah yake?
Annabi Muhammadu.
Me ya kare masa waccan maganar?
Gaskiya ne.
Masoyan ne fa suka zo. Me gaban ayat? Wallahu ghafurur rahim.
Gaskiya ne.
Amma tunda Allah ya kallaci cewar Dan annabi suka zo kuma suna son sa, amma sun yi wauta. Allah sai ce mahaukata ne. Kaga duk alaƙarka da manzon Allah in kai maganganci sai Allah ya ma ganganci.
Gaskiya ne.
Ka gani? To in Allah ya gaya wa'ancan haka bayin Allah da suka zo, shi yasa Allah ƙarshe ce wallahi gafurun Allah to ya gafarta muku daina, rahimun ya muku jin kai tunda ba ku sani ba. Amma aya tana nan tana aiki. An gane? To ka gani wa'ancan fa gashi soyayya ce ta kawo su, amma aka daƙile tafiyar. Sayyidina Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafa da Umar bin Khattab dakarun sahabbai ne, an ba su aljanna tun a Makka, aka ba su a Madina, aka ba su a Badar, an ba su aljanna cubarkatai.
Radiyallahu anhu ma. Na. Ƙara lafiya.
Amma billahi lazi suna buɗe haka, suna tsananin ƙaunar annabi da jin nauyin manzon Allah, suna maganganu.
Na.
Sai Abubakar ke cewa Umar, ai a wannan yaƙin ka san kaza aka yi. Sai annabi haka ya kallato su zai murmushi kawai, sai ga Jibril ya zo. Ka ji maganan nan.
Na'am.
Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahali ba'dukum li ba'din an tabaɗa amalukum wa antum la tash'urun. Wa ya faɗi wannan?
Allah.
Qur'an ne ya faɗa. Kalli dakarun sahabbai ne. Allah ce ya ayyuhal ladina, ya ku masu imani, la tarfa'u aswatakum, ku daina yin magana man kuna ɗaga muryar ku fauka sautin nabi. Annabi yana zaune, magana tana sama tana zuwa kunnensa. Ba fa akan annabi a tana zuwa kunnensa ina jin ba ladabi ai ba biyayya. Ka ji maganan nan. Wa'annan ga wa'annan yan aljanna ne. Dan Allah ya nuna musu girman martaba annabi in yana zaune ka ai ganganci, ka ai magana da bata kamata ba.
Gaske.
Allah ka ya gaya musu an ta baɗa malukum, Allah ce na ɓata aikinku wa antum la tash'urun, ba ku san na ɓata ba sai zo an zo alƙiyama. Ka duba dakarun sabon annabi, sai su ga aiki ya ɓaci. Ya rabe ce annabi na kuka ɗaga murya a gabansa, to dan na ga kuna son sa kuma ina son ku da rahama saboda shi, shi yasa ne mu kashe di kar a sake. Na rantse da Allah tun daga nan in annabi zo gu ya zauna an suka yaka malam ice sai tsuntsu ya hau kansu ya tayi ba sani ba.
La ilaha illallah.
Shi tsuntsun zai kamar duwatsu ne haka, kaga haka shiru ba a motsi.
Allahu Akbar.
Yau kai ka zo ka ce annabi ba kowa ba ne, ba dole mu fito mu yi wannan magana ba.
Dole, dole.
Ba za mu ce wani ba, amma za mu wayar da kan masoya annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babban madafar mu manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai dole mu riƙe annabi.
Dole.
Ba mu riƙe annabi ai mun yi asara.
Gaske.
Allah ka bar mu da annabi.
Amin.
To wayannan mala'iku a nan aka yi musu sallah.
Na'am.
Sai ga mala'iku da shimfiɗa, su su huɗu shimfiɗa ɗaya, kowane mala'ika ya riƙe kusura ɗaya. Ya nabi Allah, Allah ce ka hau nan, annabi ya hau kai.
Na'am.
Suka shiga da shi zuwa hijabi na biyan buƙatan bayi. Wajen duk wata buƙata ta bawan Allah, mala'ika ne ke da buƙatar, annabi ne, manzo ne, farar hula ne irin mu haka, aljanu ne suke da buƙata, dabbobi ne, tsuntsaye ne, ƙwarika ne, itatuwa ne, duwatsu ne, dabbobin cikin ruwa ne, an gane, shi ruwan ne, iska ce mai kaɗawa take da buƙata, sama ta ɗaya ce akwai buƙata a ciki, sama ta biyu ce tana da buƙata, sama ta uku akwai buƙata, sama ta huɗu akwai buƙata da mala'ikun cikinta, sama ta biyar tana da buƙata, sama ta shida akwai buƙata, sama ta bakwai tana da buƙata, lauhu da kalmu kuna da buƙata, Sidratul muntaha jannatu kuna da buƙata, wuta tana da buƙata, an gane.
Na ƙara lafiya. Na'am. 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 Na'am.
Duk waɗannan suna da buƙata, hijabai kuna da buƙata, lauhu da kalmu alkursi kuna da buƙata, al'arshin Allah tana magana. Duk wannan da na faɗa suna jin Allah suna magana da shi.
Ƙara lafiya.
Kuna da buƙata? To ga hijabin buƙata. Annabi da ya shiga gun sai ga an sa ya samadu Allahu samadu, ya samadu as-samadu Allahu samadu. Sai ga Allah ya sa dokoki a gun. A ƙasa can ƙarshe sai ga an sa annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya tafka shi a ƙasan sunansa. Ba keke yaya an rubuta annabi ba la ilaha annabi Muhammadu Rasulullahi.
An gama. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah haka ya rubuta, shi ma Allah ya ce a guna ma kai haka kake.
Ke zan Allah.
A gun Allah ma manzan Allah manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga magana ta ƙare.
Ta ƙare.
Annabi ya shiga nan ice aka nuna min duk wani mai buƙata kaf nan zai miƙo buƙata, a nan ake kallanta, a nan ake duba ta, a nan ake biyanta.
Gaske.
Nan ne Allah ke cewa ni ne Allah daban da buƙata kan kowa, ne kuma ni ana samadu, kuma ni ne as-samadu, kuma Allahu samadu.
Allah.
Shi ne mai biyan bukatun bayi gaba ɗaya. Waye ba bawan Allah ba?
Babu.
To annabi nan ya shiga. Da ije nan wajen sai ya ga sunansa tamkeke a gun.
Dan Allah.
To dan Allah dan annabi. In an ce ranka ta kaf halitta tana da buƙata a nan ake biya, da aka je sai aka tada manzon Allah a gun.
Sallallahu
To kai annabin nan ya za ka yi da shi ne?
Alaihi
Eh?
So shi.
Za a kamo shi?
Ina.
Za a san shi gaba ɗaya? Ba za a san shi ba. Shi sa duk wani wanda zai ce wai kakka faɗa annabi, kak in faɗa annabi, wai ma faɗan su wai shirka ne. Wannan wani irin karatu, ni na rasa yadda aka yi wannan karatu. Kawai da ara mutane kai ne musu karatun bai bayi, bai bayi.
Gaskiya ne.
Karatun makafi, karatun da ba shi da wani amfani.
Sosai kuwa.
In na ce makafi ba marasa ido ba.
Na'am.
A'a, hal yastawi alladhina, an gane kun daidaita, hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun, kun daidaita masana da wanda ba san komai ba?
Na.
To sai ka tara mutane wanda ba su da sani sai kai ta gaya musu abu. Muna gude muna kallo. Mu zo mu farke mu gyara.
Gaske.
Ba haka muke yi.
Haka yake.
Da mun ji magana ba wane wane a'a, amma za mu gyara gun dan mai ƙaunar annabi igane.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ka gane shi kenan. Da na ɗauka annabi ba zai mun kaza ba, a'a ashe shi zai yi kaza, to sai ka dawo ka tuba ga Allah ka rungume annabi.
Sallallahu alaihi
Sai Allah ya maka afuwa. To in an ce annabi ba zai abu, to Allah ma ba zai ba.
Haka yake.
To ai Allah ne jingina kansa da shi annabin.
Manzon Allah.
Kuma na sha gaya muku, dan Allah dan annabi ka kalli girman sallah, kullun sai an nisa nake ta faɗarta, kullun sai an faɗa annabi a cikinta.
Dole.
Adadin masallata fa adadin faɗar manzon Allah kullum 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 sai ka faɗe shi.
Dole.
To wannan a nan ma ai ka san to wannan annabi, to me yasa kake faɗarsa a sallar?
Dole.
Kake faɗarsa, ai faɗarsa ce.
Dole.
Kuma in kai ma wannan faɗa akwai hikima Allah, ba kawai faɗarsa ake a shige ba.
Na'am.
Akwai albarkarsa, akwai darajarsa, akwai matsayinsa, akwai kamashinsa a sallah kama idan kai.
Na'am.
To za ka zo iqama, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadur rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za ka faɗa ba?
Dole sai an faɗa.
Ka ce na shaida Allah ɗaya ne, na kuma shaidawa annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
A'a, ba ƙara faɗarsa ba?
An faɗe shi.
In kiran sallah ka zo yi sai ka in ka kiran Allah shi ma sai ka kiransa.
Dole.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka yake.
Duk abin da za ka yi a sallah kuma annabi Muhammadu ne ce maka yi.
Gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
Kabbara ba a yi?
Ana yi.
Ba a ɗaga hannu? To Qur'ani bai ce ka ɗaga hannu, duk Qur'ani ba da Allah ya ce kai haka.
Ana ɗaga. Na'am.
Ba a yi?
Ana yi.
Wa ya ce ka yi?
Annabi Muhammad.
Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi. To wannan annabin an ce ana gabata, ni mamaki ba abin yake bani.
Na'am.
Duk abin da za ka yi sai da ka ce kuma ba za a nemi taimakonsa ba. Ya ayyuhal mudansir qum fa anzir wa rabbaka fakabir wa siyabaka fadar ya ayyuhal muzammilu qumil layli illa qalila nisfahu aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Ya ayyuhal muzammilu qumil layli illa qalila. Ya kai mai lulluɓa da mayafi, miƙe tsaya gaban mu.
Na'am.
Ka ci daren sai ɗan ƙanƙani za ka rage. Haka Allah ya ce masa. Ba wani mutum a duniya wanda Allah yake so ya tsaya gabansa kamar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Ko akwai shi? Na taɓa gaya muku.
Na'am.
Manzon Allah sujjada yayi guda ɗaya, goshinsa a ƙasa, hancinsa a ƙasa, tafukansa, gwiwarsa, ƙafarsa can a ƙasa, ya rungumi ƙasa, ya ce subhana rabbiyal a'la.
Na'am.
Allah ce Jibrilu, in duk goshin duniya ya taru, goshin mala'iku na sama da na ƙasa kaf na halitta ta ya taru, su faɗi su yi mun sujada, na rantse da zati na na fi son wancan goshin na habibi rasulullahi fiye da goshin mutane halitta gaba ɗaya. Akwai goshi irin goshin annabi Muhammadu? To wannan mai wannan goshin da Allah ya ce ya fi son sujada fiye da na kowa, ba za ka riƙe shi ba?
Dole.
Kai ka san wani ne a gun Allah.
Gaske.
Ka haɗa ibada da wani?
Ina.
Kuma ka san me annabi nafila fa?
Na'am.
A nafila.
Na'am.
Amma Allah ya ce wannan goshin da ya ajiye shi a gabana, na fi son sa fiye da duk wani goshin mala'ika, fiye da duk wani goshin ɗan adam, fiye da duk wani goshi na in dai Allah ne ya kirkire shi.
Na'am. Na'am.
Ce na fi son wancan goshin fiye da sujada ku.
Dan Muhammadu.
Jibril ce tsarki ya tabbata ga Allah.
Sallallahu.
Ai mu ma muna san annabin nan. Yace Jibril ni ma ina son ku saboda san da kuke masa. Kaga magana ta kare. To wannan Allah yake ma wannan ta goma shin in baka riƙe wa za ka riƙe?
Babu.
To a wannan hijabin, hijabi ne na Ya Samadu As-Samadu Allahu Samadu.
Na'am. Na'am.
Kuma dama na sha baku wannan sunan na Allah.
Na'am.
Shi kaɗai ne a Qur'ani Allahu Samadu. Duk Qur'ani shi kaɗai ne, ƙwaya ɗaya ne tilo ne wannan sunan.
Gaske.
Kuma da shi Allah yake biyan buƙatar bawa, kowace irin buƙata ce.
Na'am.
Na baku shi, na sake baku, bawon kuma baku.
Kara
ma, mun gode
Eh, a daɗa riƙe shi.
Na'am.
In kana da buƙata a gun Allah, to ka haɗa ta
Na'am Shehu.
Na'am.
da Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka haɗa buƙatar da Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Ka haɗa da ya Samadu As-Samadu Allahu Samadu. Ba in baku yanda ake yi.
Na'am. Allah maimaita Madina.
An gane?
Na'am. Allah ji kan yaya.
Akwai salatu tunajjina.
Na'am.
Salatu tunajjina, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Salatan tunajjina biha min jami'il ahwal wal afati wa taqdi lana biha jami'il hajati wa tutahhirna biha min jami'i sayyiati wa tarfa'una biha indaka a'la darajati wa taballuguna biha qasal ghayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamati.
Na'am.
Salatu tunajjina shine salatin da zai tseratar da mu daga wutar Allah ta duniya har ta lahira ma.
Na'am.
Salatin da zai tseratar da mu daga talaucin duniya zuwa talaucin lahira.
Na'am.
Salatin da zai tsallakar da mu gabarin haɗarin duniya da haɗarin lahira.
Na'am.
Salatin da zai tsallakar da mu daga karɓar rai har zuwa kwanciyar kabari ya tashin alƙiyama.
Na'am.
Salatin da zai tseratar da kai a gwagwarmai alƙiyama har zuwa tsallake siraɗi har zuwa shiga aljanna.
La ilaha illallah.
Salatin Annabi Muhammad ake ce masa salatin nari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai salati mai ƙarfin wuta.
Na'am.
Ka san koya wuta take?
Allah ƙara lafiya.
Aka cilla ta agu ta kama bababa ya tafiyar ta take. To haka ike cin buƙata salati.
La ilaha illallah.
Ka daɗa riƙe shi.
Na'am. Allah saka lafiya.
Salatin nari.
Na'am.
In aka tashi sai a karanta salatin nari kafa ɗaya.
Na'am.
Ya samadu as-samadu Allahu samadu 10.
Na'am.
Haka za ka yi su 111.
Na'am.
Salatin nari ɗaya. Ya samadu as-samadu Allahu samadu nawa na ce ma?
10.
Haka za a karanta shi.
Na'am.
111. 111 za a karanta shi.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Ana yin sa kwana 40.
Na'am.
Ka ɗauko ta buƙata ka tura Allah. Ka ce ya Rabbi, dan tsarkin sunan naka ya samadu, as-samadu Allahu samadu.
Na'am.
Ne tawassali da wannan salati na bawanka ma'aikinka Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Salatan tunajjina biha min jamil ahwal wal afati har zuwa ƙarshe. An gane?
Na'am.
In ka gama kai tawassali, ka yi addu'a, ka yi addu'a, ka shafa, gobe ka zo ka zauna.
Na'am.
Kan ka gama kwanakin Allah zai biya bukatunka.
La ilaha illallah.
Ka samu duniya, ka samu lahira.
Ƙara lafiya.
To kaga an samu dacewa.
Allah
A wannan hijabi na taɓa ba ku wata kissa na as-samadu Allahu samadu.
Na'am.
Allah shi kaɗai yake taimakon bayinsa, yake biyan buƙatar bayinsa.
Gaske. Na'am.
Ana sa Annabi Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba mu muka sa shi ba.
Na'am.
Allah shi ya sa annabin.
Gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
Wa diqullaha Qur'an ne faɗa, ku bi ni ku ba annabi.
Wa Rasul.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa man yudi'ir rasula, wanda ya bi annabin nan Allah ce ba shi ya bi ba, ni Allah ne ya bi.
Faqad ata Allah.
An gane?
Na'am.
Qul atiullaha war rasula fa in tawallaw fa inna la yuhibbul kafirina. Qul atiullaha, kace abu Allah, war rasula da manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa in tawallaw, in kuka ba da baya ga barin bin annabi, ya ce to wa inna la yuhibbul kafirin, Allah ce ba ma na son kafiri. In ka ji wai baka bin annabi inda Allah yake so, to kai kafiri ne.
Kowaye.
Shi sa ka kiyaye, kar ka yadda wani mutum ya cire ma ƙaunar annabi, ya sa ma matsala a rayuwarka.
Gaske.
Qur'ani ɗaya ne, in an baka je ka ka ɗauka ka fassara shi, ko ba haka ba?
Gaske. Dole. Na'am.
Amma kai ka zo ka koro min wani karatu, kai na ya tsawa, kai kuma ka je ka makale mas, to ƙarya kake yi.
Ya ƙara lafiya.
Ran alkiyama fata fata Allah zai da ku. Rundunan maƙiya manzan Allah rundunar shedanci.
Gaskiya ne.
Na rantse da zatin Allah, duk wanda ya ji Annabi Muhammadu a zuciyarsa bai fi uwarsa da ubansa ba, Annabi Muhammadu bai fi matarsa da 'ya'yansa ba, Annabi Muhammadu bai fi ƴan uwansa da ashirarsa ba, Annabi Muhammadu bai fi dukiyarka ga baki ɗaya ba, Annabi Muhammadu bai fi gidanka ga baki ɗaya ba, Annabi Muhammadu bai fi kayan sana'a ka ba, kamfanin ka, na rantse da Allah kai fasiki ne.
Sallallahu alaihi Kowaye.
Haka Qur'ani ya faɗa.
Gaske.
Wannan Qur'ani ya gaya mu wannan, ba zan riƙe shi in kan riƙe annabi ba.
Dole.
An ce ya fi kuɗi na da nake takama da su, in kuɗi kake takama to Annabi Muhammadu ya fi su, uwa da uba ya fi su, mata da yaya ya fi su. A'a, wa ina hankalin yake, ina karatun yake?
Na'am.
Allah yana ta zunguro mana karatu a Qur'ani, yana gaya mana manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana so dole sai an sauke ka daga barin bigiran annabin. Muna cewa annabi Allah ne?
Ina.
Ko muna faɗa haka?
A.
Tawassuli da ake da annabi da kafiri ma sai ai.
Gaskiya ne.
Kuma a biya ma buƙata. Yanzu misali sai ga wani kafiri an bashi abubuwa haka manya-manya. Ka ce Allah, wancan kafiri ne. Allah dan rufin asirin da kai man na duniya. Allah dan kuɗin da ka bashi yake sarrafa su.
Na ƙara
Allah kai ka bashi kuɗin dan wannan abin da kai Allah ya mun sai ma.
Na'am.
Kafiri ne. Bare annabi Muhammadu, duk malaman sun san wannan karatun ai.
Na'am.
Ai shi kawai da ka ga nima jikin wani koma gude ka roki Allah ima irin ta, to ka daɗa yadda ma da Allah ne.
Na'am.
To dan mun ce Allah kai wa annabi alfarma, ka girmama shi, ka ba shi daraja, ka ba shi rahama, ka ba shi nima, ka ba shi haske, ka ba shi komai.
Annabi Muhammad.
Mun ce kai mana dan shi, to ai na sha faɗa ma. Ni duk abin da Allah zai ban ba in dai ba dan annabi ba ne, wallahi ba na son abu.
Gaske mu ma haka.
Ni ba na so ma. A janye, wallahi a janye.
Mu ma haka.
Ba na san duk abin da Allah zai ban dan annabi ban.
Gaskiya ne.
Ni na san wannan. An gane kuma Allah yana so in ya ma abu dan abu ka faɗi abin ka ce dan shi. Ni na san Allah dan annabi Muhammad yake mu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To waye ni?
Na ƙara lafiya.
Tsararo. Eh, saboda Allah, eh.
Jagora.
To ka gani? To saboda haka to kaga an ma shaida, an ma lamba masoyin annabi. To duk abin da aka gani a tare da kai kenan annabi ne mu.
Gaske.
Ba wanne ya mu abu sai annabi.
Gaske.
To ni annabi ne yake mun abu. Aka sai mu gode wa Allah. An gane? To wannan hijabin na Samdaniya Allahu Samad. Manzo Allah iga kyautuka irin na Allah iri iri. A nan ma da ishiga na baka wata kissa.
Na'am.
Na ce Annabi Suleiman dan Annabi Dauda. An gane?
Na'am shi.
Sai ya kwaikwayi wannan hijabin. Kuma hijabin ya fi ƙarfin kansa. Da ya ga ga ni'ima, kaga ga kuɗi.
Na'am.
Annabi Suleiman. Ga mulki.
Na'am.
Ga annabta.
Na'am.
An gane?
Na'am shi.
Sannan kuma aka bashi, aka hore mara ka'a iskan nan.
Na'am.
Na rantse da Allah sai ta ɗau mutum 100,000 ta gudu da su.
La ilaha illallah.
100,000 ba? To a kanta akwai gun zaman annaba 30,000.
La ilaha illallah.
Nan gun akwai giwaye, damusoshi, kuraye, zakuna, duk ba a fadas.
Na'am. Na'am.
Tsuntsaye, jimuna, mikiya, ɗuma-ɗuma, tale-tale, ɗawusu, duk akwai a ciki. Su alhuda-huda duk suna cikin taron.
La ilaha illallah.
Da kuma baƙi masu zuwa farar hula.
Na'am.
Tukunyar da ake ɗorawa a ginin da bene da abincin da matattakala ake hawata da tsani.
Na'am. Na'am.
Da ni'ima ta ni'ima, ni'ima ta ni'ima, ya ga an yi abincin nan kowa yana ci.
La ilaha illallah.
Sai ce kai, Allah da zai ban dama da na ci da duniya. Sai ga Jibril, Allah ya ce ya ji abin da ka faɗa. Sulaimana, za ka iya ci da duniya? Allah ya ce to kwana nawa? Sai ya ce shekara ɗaya. Allah ya ce Jibril ka gaya ma ba zai iya ba. In muka alƙawari muna cikawa.
Gaske.
Jibril ida ya ce Sulaimana, Allah ya ce ba za ka iya ba. Ya ce to a rage. Ce a to Allah ya ce dai ba za ka iya ba. Ka rage. Sai ya ce wata ɗaya. Kaga ya yanke wata 11. Kaga abu ko zai karko?
Na.
Allah ya ce ba za ka iya ba. Ya ce to a bayi sati ɗaya. Allah ya ce ba za ka iya ba. Ni na san bayina, kowa na san hanyar da nake bashi.
Gaske.
Ba za ka iya ba Suleiman. A bashi kwana ɗaya, Allah ya ce ba za ka iya ba. Daga safe zuwa dare Allah ya ce ba za ka iya ba. Sai dai da awa ɗaya tak Allah ya ce to jarraba. Awa ɗaya.
Na'am.
Kuma yana ganin sarkin duniya ne. Ya ce Ifritu a tattaro aljanu. Aka tara abinci a bakin teku. Aka bi layi layi na garu na unguwannin ko ina duniya ce ba.
Na'am.
Daji bata samu ba tukun. Shi mutanen duk da yake sai aka ɗauka to abin da ya faɗa duniya mutanensa. Abinci kwararo layi layi. Can abinci an kai ya kai tirela 20. An tara him na dabbobin ruwa za a fara zuba musu.
Na'am.
Aljanu za su watsa musu. Akwai kifin nan Bahamutu.
Na'am.
Wanda ya haɗe Annabi Yunus ɗan mata a bakin ruwan.
Na'am.
Annabi Suleiman awar ta shigo. Jibril ya ce to awar da ka ɗauka ga ta fa ta yi. Yaya? Ya ce eh za mu fara. Kai a je a fara ba da abinci. Wannan kifin da ileko haka.
Na'am.
Izuro harshe i kalmashi abincin nan tirela 20.
La ilaha illallah.
Sai koma buɗe haka.
La ilaha illallah.
Wai wani ke nema ma.
La ilaha illallah.
A'a. Sai ga Jibrilu. Allah ce yaya? Sai ce eh an fara. Sai ga Ifrit ya zo. Ce to ai Ruwan da muka je teku aka ajiye wannan kayan abincin, wallahi kifin nan ba mutu. Da ya leko ilashe sai ya buɗe baki ce irin wannan kullum 40 Allah yake bashi.
La ilaha illallah.
Ya ce ka kyala Allah ya ba su abinci ba za ka iya ba.
Gaske.
Annabi Sulaiman ya tsalle sujada ce Allah ai aiki na tuba.
Lafiya.
Eh, aikin Allah ba sai Allah ba.
Dole.
To Allah shi kadai sai ya riƙe bayinsa.
Gaske.
Mutum bai isa ba.
Gaske.
Sai dai ka iya gwargwadon yanda za ka yi. Kuma muna faɗa duk gwargwadon da za ka yi ka zira annabi Muhammad a ciki.
Sallallahu alaihi
Hijabun da Allah yake takama da shi na bayawa akwai annabi Muhammad a cikinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba a gama ba?
An gama.
Allahu Samad a cikinsa akwai wannan hijabin.
Mm. Na'am.
Amma ƙarshe sai aka ga sunan annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ai kaga magana ta ƙare.
Ta ƙare.
To ƴan uwa wannan ta sa a wannan hijabi Allah subhanahu wataala yayi kyauta yayi baiwa ga al'umma.
Na'am. Mm.
Shi sa duk wanda yake neman wani abu a wajen Allah subhanahu wataala to ga inda zai je a bashi.
Mm. Gaske.
An gane.
Na'am.
Manzo Allah ya ga kyauta a wajen Allah iri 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 a nan wajen.
Na'am.
Annabi da ya gaba sai wani mala'ika ya ce mata ya Rasulullah, Allah ya ce a gaya maka ga wani ɗaki can a buɗa shi.
Mm.
Ƙubba ce ta gol.
Na'am.
Annabi da ya buɗa, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Kai malam ka riƙe manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka so manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ɗafe manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ƙanƙame manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode Shehu.
Na rantsi Allah duk wanda bai da annabi ya asara.
Kowai.
An gane?
Na'am.
Wancan ɗakin da annabi ya buɗa shi, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Manzo Allah sai ga wata kujera ita ba a sama ba ita ba a ƙasa ba.
Na'am.
Yana zura kafarsa kawai sai ta dawo ƙasa kujera.
La ilaha illallah.
Sai ta ji a gefen kujera an ce hau nan. Annabi sai ya hau.
Na'am.
Yana hawa sai gun ya buɗe.
La ilaha illallah.
To fa da i buɗe wannan wajen sai ga wata shimfiɗa ta gol ta ɗauki ƙubbar da annabin da kujeras ta tsaya akan hijabi haka.
La ilaha illallah. Na'am. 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 Mm.
Allah ce to daga nan ilimin komai ya ƙare.
Gaske.
Daga nan ba wani mai ilimi za a kai ka hijabul izzatu, hijabul majadi za a kai ka nan.
Gaske. Na'am. Na'am. Na'am.
Kawai manzo Allah yana zaune kan kujera kawai sai ga ilimin mala'iku sun tsaya.
Mm.
Kawai sai ga kawai tana tafiya da ka kawai shi kadai ko ina shiru.
Allah ƙara lafiya. Mm.
Aka je hijabin izzati, hijabin girman Allah.
Na'am.
Annabi aka shiga da shi ya leƙa yaji an ce to nan hijabin izza duk inda bawa ike a duniya a ƙarƙashin ƙasa ko a cikin ruwa Allah ina tare da shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shine al-azizu. Al-azizu.
Na'am.
Shi yasa mutanen da suke targima akan Allah yana sama, to ai ba a ce baya sama ba, amma akwai wasu karatuttuka iri-iri.
Mm. Na'am. Mm.
Na taɓa faɗa na ce ai dama an ce Ar-Rahman alal arshi istawa.
Mm.
An gane?
Na'am.
Allah ya daidaita akan al'arshi irin daidaiton da idace da kansa da kansa da siffarsa.
Na'am.
Imamu na Malik, jagoran malaman duniya tun daga zamanin sa tashin alƙiyama ba wani malami a gabansa.
Na'am. Na'am. Mm. Gaske.
Mai dai abu dan Allah ba ra'ayi ba shigo da kumbiya kumbiya.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Malami dan ka zama malami kana shigo da kumbiya kumbiya ba na shirme ba ne.
Allah ƙara
To su zallan tafiya suke yi.
Na'am.
Su Imamu na Malik da aka tambaye shi akan nan sai ce istiwa'i ma'lumun, daidaito kowa ya san shi, wa kayfiyatu majhulun.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Ka ce ga yanda Allah ya to kai jahili ne kowa ya kai.
Kowaye.
Baka isa ka ce ga yanda to ai Allah ba tsaye yake bai da kafa bare ka ce ya tsaya, bai da gwiwa bare ka ce ya durƙusa, bai da mazaune bare ka ce a zaune yake, ba dama bare ka ce da dama yake, ba shi da hagu bare ka ce ai kwanje hagu ba baya ko ka ce ya rigingine, ba ciki bare ka ce rubuta ciki, babu kai bare ka ce da kai tsaya a yayi ke.
Na'am. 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 Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Wasu anu bid'atun ice tambaya akan sai an gama bid'a ne.
Mm.
To kaji ma bid'ar da ba a so.
La ƙara lafiya.
Kaji irin bid'ar da ba ma a so.
Na'am.
Kai wa Allah tambaya da za ka yi ka hallaka.
Gaske.
Ai kutse ma daban hallaka.
Na'am. La ƙara lafiya.
An gane?
Na'am.
To kaji ka gani?
Mm.
To da Allah dan annabi ba dole mutum ya tsaya nutsu ba.
Dole.
Ka tsaya ka gane abubuwa to na hijabin akai annabi.
Na'am.
An gane ai.
Mm.
Annabi sai ya ga abubuwa na buwaya na isa na mulki.
Mm.
To da na aka tambaya to ka gana an ce a raman alal arshi istawa.
Mm.
Na taɓa gaya muku.
Na'am Shehu.
Wata aya kuma mai Qur'ani ce Sai ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi. To ya za kai?
Na'am.
Ya ku masu imani. Allah ya ce ku amsa min kira na, ku amsa annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina masu cewa ba za ka yi kiran annabi Muhammadu ba? To ga ya Qur'ani. Istajibu lillahi walir rasuli.
Na'am.
Ku amsa mun, ku amsa annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam, mun riga mun dan duba Qur'anin.
La ƙara lafiya.
In ka zo man da wacce aya sai mu zo ma mu ga wata. Ya za ka yi da wannan? Allah ne faɗa a Qur'ani, ku amsa min kira na, ku amsa annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na taɓa gaya muku.
Na'am.
In daɗa gaya muku.
Na'am.
Abu Dalhatu.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Yana sallah a baya masallacin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi yana sallah ya idar. Abu Talha yana sallah, annabi sai wata buƙata ta bujiro mas, sai ga ashaban nan wa yake so aka Abu Talha. Sai annabi shiru ya ce kai Abu Dalhatu.
Na'am.
Abu Talha. Abu Talha.
Na'am.
Ka'idar annabi in ya kira so uku ba amsa ba sai ya shiru, ya san akwai uzuri. Abu Talha shi yayi ruku'i gaban Allah. Yana subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi.
Na'am.
Sai da ya gama sallah, ito a guje turus i faɗi gaban annabi. Ya Rasulullah, kai haƙuri.
Sallallahu alaihi
Wallahi sadda kai kira ne ruku'i gaban Allah, sai ce gaskiya ne Abu Dalhatu. In bawan Allah, Allah ya kiransa yana cikin ruku'i. An gane?
Na'am.
To duk wanda ya kiransa a wannan ruku'in da kake, Allah ina zazzaga ma albarka. Allah ina girmama kana girmama shi.
Na'am.
Dama aikin ka zan yi Abu Dalhatu. Sai ce to ya Rasulullahi.
Sallallahu Na'am.
Ya dafa ya ce ka je. Sai annabi ji an dafa shi. Sai ga Jibrilu. Allah ce a baka haƙuri ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sahabbai ba su gama sanin ka ba. To ka duba sahabbai.
Na'am.
Ba su gama sanin girman darajar tsantsagoran annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya gama sani da annabi ce wane, sai ya ce na'am, sai ya bar sallas. Annabi Muhammad ya fi sallas.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan taɓa gaya muku wannan magana.
Na'am. Sosai kuwa.
Sane su ne mun surutu ba gashi ba.
Na'am.
Da ya zo ya ce masa aiken ka zan shi ma annabi aka taɓa shi. Allah ya ce ka yi haƙuri. Ba su gama sanin ka ba. Ba san girman ka a gun Allahu ba. Lokacin da Abu Talha yake cewa subhana rabbiyal azim, kai kuma kana Abu Talha shi yana kiran Allah. Allah baya jin kiran Abu Talha din, wannan tasbihin Allah baya buƙata. Allah da kansa yake cewa na'am ya Muhammadu, na'am ya Muhammadu, na'am ya Muhammadu. Idan Abu Talha bai amsa ma kiran ka ba, to ni Allah ina amsa ma kuma kiran nasa ban karɓa ba, sallah din ban karɓe ta ba.
Gaske.
Ya tashi ije ya sake sallah. Kaji sallan ma Allah baya so. Haba malam. Annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
alayhi salatu wassalam. Ka san ko yaya a ce kai sallah, Allah ce bai karɓi wannan sallar ba. Saboda me? Saboda wancan bawan nasa ya kiran kaki.
Gaske.
Sai ce Abu Talha ku yi haƙuri. Sadda ne kiran ka baka amsa ɗin nan ba kana sallah, to ni gan nake kana girma Allah, Allah ya girmama ka. Sai ga Jibril ya zo. Allah ce sadda kake cewa subhana rabbiyal azim, ni kuma ina Abu Talha, Allah ya bar taka magana baya karɓar wannan tasbihin. Ni yake amsa kira ina cewa na'am yawa ne, na'am yawa ne, kuma ya turan ma in haƙuri. Amma in ce ka tayi ka sake sallah. Je ka sake ka da ce a ya rasul na gano kiran naka ma sallah, ban je aiki, ban je aikin naka. Mutane agun akwai irin munafukai haka.
Na'am.
Sai ga Jibril ya dawo. Allah ya ce ka ce ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun. Kaji in ka ki Allah ya ce zai tashi kuran alkiyama.
Na'am.
Allah ya ce ku amsa min kira, ku amsa annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
A sallah ko ba a sallah ba. Kana zaune ma ka ce ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rasulullah ku ne da Allah, ku ne da aljanna, ku ne da mala'iku, ku ne da annaba, ya Rasulallah. Ai mana kaza kaza muke so, kai ne dan fada Allah. Kai kake ga Allah aji, Allah ya gaya ma ka ji, ka gaya mai ya ji. La ilaha illallah.
Muhammadu
Ka ji masu Allahu fa na gaskiya sai annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam ka gane annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rashin gane su ne wayannan mutanen, kowa sai ya fito da maganarsa mara kyau ya faɗa kan annabi. Allah ina yi da shi, Allah da annabi ike yi.
Gaske ake yake.
Ka ji ba?
Na'am.
Allah ya ce ku amsa Allah kira da manzan Allah.
Sallallahu.
Ubangiji yana tsakanin nan ɗinku da nan, Tsakanin zuciyarka a nan Allah yake.
Na'am.
In ka ce Allah yana can sama, sai mu ce eh, to wannan afa da Allah ya ce yana tsakanin zuciyarka da ƙirjinka, a nan ciki Allah yake, kuma ba ayar da ta ce ya fita. Kai yanzu Allah ina zuciyarka, ni ma ina cikin tawa, wannan ma ina tasa, wancan ina tasa. A wata ayar Allah ya ce wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ya fi ka kusanci da jijiyar da take ɗauke da gaɓar rayuwarka 365.
Na'am.
Ita ce irkul haya, wacce in aka tsinke ta to mutuwa za ka yi. Duk wata jijiyarka tana nan a cikin nan take kalin ɗinka. To Allah ya fiye kusanci da ita, kai ma haka, kai ma, kai ma, in kana can shi ma a nan haka yake.
Allah.
To shi sa ita kuma al'arshi da Allah ya faɗi wannan kalma, ai dan ya seta kwakwalwarmu ne.
Na'am.
Na taɓa tambayar wani da yake cewa da na ce tsaya da Allah, eh Allah mu ba ina al'arshi, na ce to zan tambaye ka, sadda ba al'arshin Allah, shi Allah a ina yake? Gaya mun inda yake.
Allah ƙara lafiya.
Zai mun kama ka wani ce da Allah tauhidi ne baka da shi, ka koma baya. To ai wani tauhidin ba a faɗa sa a nan.
Na'am.
Sadda ba al'arshin ba sama, ina Allah yake?
Na'am.
Dan ya seta mu kuma shikenan sai mu mabigire har mu ce a kaza yake. Wani ma sai ya ce zaman huɗu yake Allah.
Subhanallah.
Kamar da shi mutum saboda baka san tauhidi ba. To rashin tauhidi ya fi komai bala'i.
Gaske.
An gane ai.
Na'am.
To saboda haka ƴan uwa wajibi ne mu tsaya mu riƙe manzon Allah, mu ƙaunaci manzon Allah, mu girmama manzon Allah.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu daga nan hijabul izzatu da hijabul majadi, a nan muka kwana, nan za mu ɗora.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yanzu a taufa da Allahu.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ai a nan ma karatun yake.
Na'am.
Wannan ai share fage ne.
Allah ƙara lafiya.
Annabin zai doshi inda ba a dosa, zai je inda ba a zuwa, ya ga abun da ba a gani, ya zauna da wanda ba a zama da shi.
Na'am.
Annabi Muhammadu kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka ba mu albarka annabi.
Amin.
Allah dirrintsi, duk rikicewa, duk taɓarɓarewa, Allah ka ba mu da manzon Allah.
Na'am. Amin. Amin. Sallallahu alaihi
In ka ba mu da annabi ba rikicin, ba taɓarɓare, ba rintsin.
Gaske.
Mu yi annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah saka da alkhairi.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى على محمد.
Lafiya.